Gwamnatin Gombe ta rufe gidajen gala a jihar. Ƙarin 'yan Najeriya 137 sun koma gida daga gidajen gyaran halin Libya. Ministan kuɗin Najeriya ya ce gwamnatinsu ba za ta sake karɓo bashi ba. Sojojin mulkin Nijar sun kama malaman jami'ar ƙasar 37.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labaran duniyar tare da ni Nura Muhammad. Gwamnan Gombe Inuwa Yahaya ya ba da umarnin rufe dukkan gidajen gala a jihar da ke arewacin Najeriya nan take. Sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi shine ya sanar da hakan, yana mai cewa ɗaukar matakin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da jama'a ke yi kan faruwar ayyukan rashin tarbiyya da aikata laifuka da kuma taɓarɓarewar tsaro a irin waɗannan kulob-kulob ɗin na dare. A cikin wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar ya fitar, ta ce an umarci 'yan sanda da rundunar tsaro ta farar hula da jami'an tsaro na Operation Hattara da su tura mutanensu don cika umarnin na tabbatar da an aikata wannan aikin. Sakataren ya lissafo gidajen gala da matakin rufewar ya shafa kamar jami'a na gidan wanka Military kan titin zuwa Yola, da babban gidan gala a New Military kan titin zuwa Yola, da gidan lokaci Military kan titin Reservoir. Sauran su ne farin gida na biyu a wuri Karal kan titin Kalshingi, da gidan gala na New Military da Albarka Entertainment a Wuro Karal kan titin Bypass kusa da Hara Farm, dukkansu a birnin Gombe. Hakanan sanarwar ta ce akwai kuma wasu gidajen gala na karin Kuri, wato na garin Kuri. Hakanan sanarwar ta ƙara da cewa akwai gidajen wato gala na garin. Hakanan sanarwar ta ƙara da cewa akwai gidajen gala na garin Kuri da ƙauyen Lufo da Karɓu a Yalmaltu Dilba da Tauraron Washi kan titin zuwa Bauchi da gidan Gombe da gala garin Bajoga. Wannan kuma ƙarin 'yan Najeriya 137 da suka maƙale a gidan gyaran halin Libya sun koma gida a jiya Litinin, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta ƙasar ta bayyana. Hukumar National Emergency Management Agency ta ce mutanen sun sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos da misalin ƙarfe 5:17 na yamma. Mutanen, waɗanda akasarinsu mata ne, sun bayyana yadda suka sha wahala lokacin da suke tsare a gidajen gyaran halin na arewacin Afirka mai haɗari, kamar yadda wata sanarwa daga NEMA ta bayyana. Jimillar mutanen da Najeriya ta kwaso daga ƙasar Libya sun zama 197 zuwa yanzu, bayan wasu sun sauka a makon da ya gabata. Daga ciki akwai mata manya 119 waɗanda yawancinsu ke ɗauke da ciki, da yara mata uku da jarirai mata biyu. Akwai kuma maza manya 170, yara maza uku da jariri ɗaya. To a wata daban kuma, gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da niyyar sake karɓo bashi a ciki ko wajen ƙasar bayan cire tallafin man fetur da dunƙule tsarin canjin kuɗaɗen waje. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki Chief Wale Edun ne ya bayyana hakan a ƙarshen taron majalisar zartaswar ƙasar na farko da ya gudana a jiya Litinin a Abuja. Wale Edun ya ce bayan ƙarin kuɗin shigar da aka samu sakamakon cire tallafin man fetur, an tsara matakan fitar da tallafin rage raɗaɗi na wato na takaitaccen wa'adi da matsakaici da kuma dogon lokaci. Ya jaddada cewa gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu Na da muradin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya daga mawuyacin halin da yake ciki nan da wani ɗan lokaci. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ya kuma ruwaito ministan masana'antu da kasuwanci da harkokin zuba jari Doris Uzoka Atine ta ce tuni har an fara samun masu tayin zuwa Najeriya don zuba jari a fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar, ciki kuwa har da ɓangaren man fetur da iskar gas da lafiya da harkar ma'adinai da kuma noma. Sojojin mulkin jamhuriyar Nijar sun kama wasu malaman jami'a sakamakon nuna adawa da juyin mulkin da suka yi a watan Yunin da ya gabata. An kama malaman jami'an ne bayan wasu 37 sun nisanta kansu ne daga wata sanarwar da uwar ƙungiyar ta fitar da ke ayyana goyon baya ga juyin mulkin. Shugaban majalisar mulkin sojin na Nijar, Abdurrahman Tchiani, ya sa hannu kan wani umarni da ya cire malaman 37 daga duk wani muƙami da suke riƙe da shi a ƙungiyoyinsu. Kazalika daga bisani jami'an tsaro suka yi awon gaba da wasu daga cikinsu. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar suka fara tsokaci kan wannan batu, inda suke kiran da a saki malaman nan take ba tare da wani sharaɗi ba. To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran duniyar na barka da hantsi na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na Gomman Ruwan Ɓore, da taimakawa Anas Ya'u Gusau da kuma Aisha Mustapha Gusau da dukkanin ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.